Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen, kamar yadda yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa da muka lissafo, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa da kuma yadda ƙungiyar AES a halin yanzu take burin kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, sakamakon yadda ƙungiyar an kafa ta ne bisa gaskiya da riƙon amana da kuma ci gaban ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna faruwa tsakanin ƙasashen Amerika da kuma ƙasar Faransa da kuma ƙasar Najeriya. Sai dai kuma a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa ƙasashen da suke goyon bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, idan ka cire Mali da Burkina Faso, to babu wata ƙasa da za mu iya cewa ga ta tana taimakon ƙasar Jamhuriyar Nijar, to a bayan waɗannan ƙasashen take. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa suke ta bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu ci gaban da ba a taɓa tsammani ba nan da shekara 2, in dai har aka ci gaba da gudanar da mulkin sojan da ake gudanarwa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun tabbatar da cewa za a samu ci gaba duba da irin yadda mulkin yake kasancewa a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
A wannan makon dai za mu tattaunawa ne akan sanarwar ƙarshe da ƙasashe na ƙungiyar AES da suka hada da Nijar, Mali da Burkina Faso suka fitar a watan farkon wannan makon. Sanarwar tasu dai a cikinta watan sun zargi ƙasar Faransa kai tsaye da hannu wajen neman tarwatsa wannan ƙasar tare da haɗin gwiwar ko kuma haɗin bakin waɗansu ƙasashe makwabta na ƙasar ta Nijar. Al'amarin da tun juyin mulkin shekarar bara na ranar 26 ga watan Yuli ake ci gaba da zaman takun saƙa da kuma na ƙin yarda da juna tsakanin ƙasar Nijar da Faransa ɗin, musamman tsakanin Nijar da wato musamman tsakanin ƙasashen na AES. Wannan sanarwar dai a cikinta waton an sha hankalin dukkanin jami'an tsaro na wannan ƙasar a duk inda suke na su kasance cikin shirin ko ta kwana. Wannan kuma na zuwa ne bayan watanni 6 na ƙarin lokacin da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta ba wa waɗannan ƙasashen don su yi shawara na ci gaba da kasancewa a cikinta, a cikin ƙungiyar ta CEDEAO, wanda wa'adin ficewa daga ƙungiyar zai cika a ranar 29 ga watan gobe. Akan haka za mu tattauna tare da malamai, sannan kuma maudu'inmu na biyu za mu tattauna ne akan rikicin diplomasiya da ya barke tsakanin ƙasar Nijar da makwabciyarta tarayyar Najeriya, inda akwai zarge-zarge da hukumomin ƙasar ta Nijar suka yi ga ƙasar ta Najeriya na cewa Tana ba ƙasar ta Faransa damar na ta shirge waton sojojinta a cikin ƙasar, zargin da waton tarayyar Najeriya ɗin ta fito ta musanta. Shine maudu'in na biyu a cikin wannan shirin. Za mu fara da maudu'inmu na farko, amma kafin nan za mu gabatar muku da malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren. A dama ta, a hagu masu kallon akwatunan talabijin, muna tare da Dr. Malam Hassan, wato ɗaya ne masanin dokokin shari'a kuma yin fashin baki akan al'amuran yau da kullum a Nijar. Dokta, barka da wani lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin, mun gode sosai. Sannan a haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, akwai Habibu Gado, magatakarda na haɗin gwiwar ƙungiyoyi na wato Transiteur da Senate, sannan kuma na ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Habibu, barka da wani lokaci. Akwai mutum na uku, wato Malam Habila Rabiu, wanda shi ma zai shigo a cikin shirin. Sannan kuma akwai wanda ya nemi afuwa na cewa ba zai samu dama ba saboda wayansu dalilai cewa da Malam kokunce President Tahiru Gimba. Duka suna cikin waɗanda muka gayyato a cikin wannan shirin. Amma za mu fara da waɗanda muke tare da su a cikin wannan zauren. Bari fara da kai, Habibu. Nake ganin a satin da ya gabata, dangance da wa'adin watanni 6 da ECOWAS ta ce ta ba ƙasashen na AES na su yi shawara su dawo cikin, su ci gaba da kasance a cikin ƙungiyar ta AES. Ka ɗan wani tsokaci wanda a cikin sanarwar da ƙasashen suka fitar a ranar shekaran jiya sun kawo batun inda suka ce suna sane kuma suna sa ido dangance da kulle-kullen da ƙasar Faransa take yi na neman hargitsa waɗannan ƙasashen AES. Ba sani ba me za ka iya ce akan wannan sanarwar ta AES?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, kayan fara dai ina aisi gaisuwa ta ga mutanen Canal 3. Daga directeur general zuwa wanda bacin ƙofa mai gadi ma ina gaida shi.
Gode sosai.
Ina so ina gaida masu saurara da masu kallon Canal 3 kowane lokaci. Da kuma da kanku ba ku gaji ku kira wani bisa mu zo mu basa bakin mu bisa abubuwan da suka wakana. Kan fara kuma ina roƙo Allah mai kowa mai komi, sojawanmu da suna wajen daga, Allah ya ba su sa bisa munafikai da azalumai. Wanda suka riga mu gaskiya, Allah ya sa kwanciyar hutawa ne. Wanda suka ji mu, Allah ya kawo musu sauƙi, kuma Allah ya kara ba iyalansu hankuri. Lalle ka tabo magana da kwanakin baya ma mun yi muhawara bisan shi. Ka gani an kawo zancen bayan da muka ce mun hita CEDEAO. Ya kai shekara guda kenan. Abubuwan da suka sa muka yi CEDEAO si an mi. Muka gani CEDEAO ma takardun da suka cikiro CEDEAO ba ta girmama su ba. Saboda cikin takardun CEDEAO ba wurin da aka nuna da kasa akwai matsala tsakanin 'yan kasa a kawo musu hari. Babu wurin takardar guda cikin takardar CEDEAO, babu wurin da aka rubuta da in kasan yana da matsala tsakanin 'yan kasa a ƙwace musu wuta. Kuma a like musu boda, saboda an san kuma ban da ba, kuma an san da ba su da teku. Wannan ya sa mun nuna da CEDEAO ma ba dokokin da tana doka ma ba ma ka'idance ba ne. Siyasa magabatan suke yi CEDEAO. Kuma lokacin da suka yi magana, lokacin da suka yi ta. Ni a gani na ba zancen harkan CEDEAO ba ne. A'a. Fitowar mu ga CEDEAO, akwai wannan da ta yi ta Mauritania. Ba mata irin wannan tahiya ba. Ba ta tona ma Mauritania asiri ba. Ba ta ce Mauritania ka hita an baka kaza, shekara guda aka bashi. Wannan cikin ka'idodi ne wanda suka girmama ka'idodi. Amma wurin mu ba girmama kowane ka'ida ba cikin CEDEAO. Kenan shi yasa magabatan sun ke sun yi cikin CEDEAO. Ni a gani na ba zancen a bamu wata 6 ko wata shekara gudan ma da suka faɗi ba a dokance baina. Saboda muka ce mun hita daga yau mun hita CEDEAO, kenan CEDEAO ya kamata ya san da mun hita. Kuma tahiyyar mu da muke yi ba muna hungo wani CEDEAO ko muna diba su, a'a, mun tayi ne akan hala
abada.
Kenan hala abada. Kenan a wurin mu maganar da CEDEAO ta yi, inda lokacin da Mauritania ta yi ta, ana taro ana kira Mauritania ta yi magana. A sunanta ta yi magana ga abu da CEDEAO take, ga abu da kuka ce. Amma mu ana taro ba da sunan mu, amma ban da mu. Kenan tun nan ma ya kamata ku san da ba zancen CEDEAO ba ne. Akwai wasu mutane suna laba bayan CEDEAO. Da ba a ɓoye kowa da France da sauran ƙasashen da suna tare da France. Su a wurin mu, a wurin su ba zai wa mun yi kadan mu ce muna samu inki. Saboda inkin da an yi muna bayan shekaru bayan nan ba wajen kyan inki ba ne. Ana muna ne inki gatan gatan, ana muna na inki, ba inki ba ne. Yanzu sun tabbata da lalle in mun buda mu wannan ido.
Mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan rahoton. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, dole kai ma za ka bayyana irin gudunmawar da ƙasar Jamhuriyar Nijar take ba wa ƙasar. Domin a halin yanzu kowace ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, kowace ƙasa tana taimakon kowace ƙasa sakamakon yadda tasu ta zo ɗaya kuma haɗin kan ya zo ɗaya. Sakamakon yadda mutane da yawa a yanzu haka suke fatan alkhairi a kan haka, kuma suke bayyana cewa ya kamata a ce ƙasashen su zauna lafiya tun daga farkon mulkin har ƙarshe, kuma a halin yanzu an zauna lafiya, sai dai kuma ba a san me gobe za ta faru ba. Amma muna fatan Allah ya tsare su daga aikata ba daidai ba ya kuma ƙara haɗe kansu, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso? Na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan rahotannin. Haka zalika dole za ka fito ka bayyana yadda kake ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu ci gaba da kuma yadda mutanen cikinta suke yabon shugaban ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi a kan gudanar da mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A kodayaushe burinsa shi ne ya ga cewa ƙasar ta ci gaba, kuma su ma ƙasashen suna dafa masa bisa yadda suke ganin cewa su taimaki ƙasar Nijar ɗin, domin ba a san me gari zai waya ba. A yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.